Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 52. Sosai mamaki ya kama ni jin irin kalaman da take faɗi. Na jinjina kai, na ce to umman ki fa, me yasa ba za ta miki rakiya zuwa kasuwar ba? Ta ɗan dube ni kaɗan, sai kuma ta ce umma na ba ta da lafiya, ta kusa haifa min ƙaramin ƙani, ba za ta jura fitowa kasuwa ba. Na jinjina kai na ce to ina ne gidanku? Daga inda muke tsaye ta yi min nuni da wani gida, can arewa da inda muke tsaye. Gidan shi kaɗai ne a wajen tal, ko maƙota ba su da shi. Na jinjina kai na ce ni kuma cikin masarauta gidanmu yake, kuma suna na Jafar. Ni ba mugu ba ne kamar yadda kika yi zato. Ki yi haƙuri da zuba miki da kayan miya da nai. Wani ikon Allah sai na ga ta yi murmushi, ta ce shikenan babu komai, ni ma ka yi haƙuri da na zubar maka da harawarka. Na kuma murmusa ina dubanta, sai kuma na ce ba sai kin bani haƙuri ba, ni na haƙura. Ki tafi gida kar a soma neman ki. Ki wuce har ki shige gidan ina kallon ki, ba zan bari wani ya cutar da ki ba. Ta murmusa ta ce min nagode. Zan iya kiran ka yaya Jafar tunda ba ni da kowa a garin nan, kuma ba a bari na na fita ko ina, sai kasuwa, kasuwar ma sai ranakun sati. Na kuma murmusa na ce to ai ban wani girme ki sosai ba, ni kar ki tsufar da ni ki kira ni yaya. Ta kuma murmusa ta ce amma dai ai ka girme ni, kuma na san kanwarka ce tsarata, ka gani ba ni da wani yaya, ba ni da kowa sai umma na da abba na, sai ko ƙaramin kanin da za ta haifo min. Da ya magana cike da yarinta. Na murmusa na ce to shikenan, tunda baki da yaya ki kira ni da yaya, ni ma tunda bani da kanwa zan riƙa kiran ki kanwata. Hakan ya miki? Ta jinjina kai tana kuma murmusawa, ta ce yayi min, yaya Jafar. Daga haka ta shige tana ɗaga min hannu tana waigowa, har ta kusan isa gida ina nan tsaye ina kallanta. Sai kuma na dakatar da ita na ce gashi kuma yayin bai san sunan kanwarsa ba har za ta shige. Ta murmusa kaɗan ta ce suna na Saudatu. Na jinjina kai na ce kanwata Saudatu. Ta yi gajeren murmushi ta kuma ɗago min hannu ta ce sai an jima. Har sai da na ga shigewar ta gida kafin na sa kai nima na ɗauki ciyawa ta na shige. To tun daga wannan lokaci sabo ya shiga tsakanina da Saudatu. Na kan mata rakiya har zuwa gida. A haka bikin sallah ya karato. Na kula tana son zuwa ta ga hawan dawakai, amma ba za a bar ta a gida ba, tunda ba a barinta ta je ko ina. Na yi ta bata labarin yadda hawan bikin sallah yake kasancewa. Sosai yake saka ta nishaɗi yadda kasan ta haɗa jini da sarauta. Kullum ba ta da labari da ya wuce na dawakai da gidan sarauta. Ta ce min tana son ta shigo masarauta wata rana ta ga yadda ginin gidan sarauta yake. Saboda idan tana ma abanta labarin sarauta da abin da ya shafi gidan sarauta, sai ya ta mata faɗa ya ce ko da wasa babu abin da ya haɗa ta da sarauta. Babu komai a cikin gidan sarauta sai zalunci. Duk kuwa da tsananin son kasancewa gidan sarauta da Saudatu take. Wata rana na ce ta biyo ni na shiga da ita ta ga yadda gidan sarautar yake, ko sau ɗaya ne a rayuwarta. Hakan kuwa aka yi. Wata rana ta biyo ni a tsorace, na nuna mata cikin masarauta, ta yi ta mamakin girman gidan sarauta da yadda ake gudanar da al'amura a cikin masarauta. Na ga yadda take matuƙar son gidan sarauta da abin da ya shafi sarauta. Na ce tun daga ƙaramar sallah ta gabato, ta fita daga yadda ake wasan dawakai, masu mulki suke hawa dawaki, da kuma yadda suke wasa da dawakan suke nuna bajintarsu. Ta ce da ni aiko duk yadda za a za ta nemi hanya ta fito duk da ba sanin gari ta yi ba, amma tana matuƙar son ganin wasan doki. Na ce zan so ne mata rakiya tunda bata san kan gari ba, amma sai dai ni ɗin bawa ne, ba ni da iko sai abin da iyayen gidana suka ce. Na ba ta haƙuri, na ce ba zan samu mata rakiya ba, domin kuwa ni ne nake jan linzamin dokin ɗan sarki ƙarami, wato Yarima Fu'ad, saboda bai iya riƙe linzamin ba. A haka dai ta ce min to shikenan, amma tabbas za ta fita ta ga yadda wasan doki yake kasancewa. Jafar ya sauke na nauyi ajiyan zuciya, hawa yana ci gaba da gangaro masa, yake furta a ranar bikin sallan nan, tabbas wani al'amari ya faru. A hanyar mata dawowa gida da ni da yaran sarki gaba ɗaya, wanda mu ne muka yi dare saboda wasan dawakan da yaran sarki suka yi. A hanyar ne muka tsinci Saudatu ta ɓata saboda bata san kan gari ba. Yarima Mahmud, wanda duk cikin yaran sarki ya fi su jinƙan mutane, shi ya yi umarni da mu ɗauke ta mu maido ta gida. Dan na sanar da shi na santa kuma har gidansa na sani. Hakan ya sa muka ɗauko ta muka nufo masarauta. Na tafi na barta tare da yaran sarki. Muryarsa ta sarƙe, hawaye na ci gaba da zubo masa. Lokaci guda ya kuma ɗagowa yana duban Gimbiya Turai, wacce ita ma hawayen take. Cikin rawar murya yake furta kenan sun lalata rayuwar Saudatu? Sun ci zarafinta? Sun tarwatsa ahalinta? Tabbas daga baya na daina ganinta a kasuwa. Na kuma tadda gidansu Saudatin ya ƙone, babu kowa a ciki ya zama kango. Kuma babu wanda ya san su balle na ji labarin ina suka koma. Ashe abin da giwa da 'ya'yanta suka aikata ma Saudatu kenan. Ya ƙara cikin wani irin huci, lokaci guda ya miƙe yana mai furta wallahi sai na ɗau fansa akan abin da suka mata. Sai na yi ajalinsu ɗaya bayan ɗaya, ko da ni ma za a ɗauki na a matsayina na ƙasƙantaccen bawa. Ya ƙara cikin wani irin ƙaraji.
Amma sai suka ji muryar Uban Doma cikin zubar da hawa yana furta, kai ba kaskantaccen bawa ba ne ranka ya daɗe. Kai ɗin mai martaba ne, jinin mai martaba. Kai ɗin ɗa ne ga Sarki Abdul Jabbar mai rasuwa. Kuma mahaifiyarka tana nan wajen tare da kai. Kiraje suka shiga bugawa, gaba ɗaya idanu suka koma kan Uban Doma. Uban Doma ya ɗan tsagaita da kukan da yake, ya ɗago ya dubi Gimbiya Turai, ya kuma duban Jafar, wanda su duka bin hawaye suke. Ya kuma saita dubansa ga Gimbiya Turai, ya duka a gaban taɗi da rissanar da kansa. Ranki ya daɗe, jaririn da giwa ko in ce Izzatu ta canza da shi, shine jaririn Malam Almu Sarkin Barga. Izzatu ita ce ta kashe matar Malam Almu, ta kuma kashe jaririn. Ta zo da wani jariri raye ta canza da jaririn matar Almu. Ni, muryarsa ta soma rawa sosai, sanda Jafar da tunin jikinsa ya soma rawa sosai ya duka gaban Uban Doma yana furta, da wani jariri ka canza? Ka yi magana, ka sanar da mu wane ne jaririn? Uban Doma ya ci gaba da hawa yana mai furta, gaba ɗaya laifukan da na bisa umarnin Izzatu, babu wanda ya tsaya min a rai kamar wannan, saboda ya ƙunshi jariri wanda bai da haƙƙin kowa. Ban san daga inda ta samo jariri a wancan lokacin ba, ni dai ta bani ta ce na musanya da jaririn matar Almu, wanda tuni ta yi tsafi ta kashe su daga shi har uwarsa. Ya kuma ɗagowa yana duban Jafar da Gimbiya Turai, Kana ya ci gaba da faɗin, ranki ya daɗe. Wannan jaririn da aka kai miki a matsayin naki, tabbas ba naki ba ne, kamar yadda Fati ta gani, kuma ta faɗi miki. Jaririnki yana na a raye. Ranki ya daɗe, jaririnki ba kowa ba ne face Jafaru. Ya ƙarace cikin wani irin kuka, yana mai zama dirsha a dandamalin ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalaman da zukatansu ke iya nanatawa kenan. Jafar da ya gama jin batun a wani irin bazata, ya ɗago gajiyan idanunsa yana kuma duban matar da Uban Doma ya gama sanar da su cewa ita ce mahaifiyarsa, kuma shi ɗin ba bawa ba ne, ɗa ne ga Sarki Abdul Jabbar mai rasuwa. Giwa ita ce ta raba shi da mahaifiyarsa, ta kuma maida shi bawa ƙasƙantacce a gidan mahaifinsa. Ya rayu a matsayin bawa a cikin masarautarsa. Shin wannan zalunci da me ya kama? Sosai jikinsa yake rawa, gumi yana kuma karyo masa, duk da iskar damuna da ke hurawa. Ji yake kamar numfashinsa na neman ɗaukewa ya bar jikinsa. Bai kuma fahimtar me ke faruwa ba, sai da ya ji hannun matan nan tana shafa fuskarsa, cikin rawar murya take furta, kai ɗin ɗana ne, tabbas kai ɗin ɗana ne. Domin kuwa jikina ya bani, akwai abu mai muhimmanci a gefen ɗakin da Uban Doma ya rufe ni. Ban fasa kankare jikin ginin ba, ban kuma amince na tafi na barka a hannun azzaluman nan ba, har sai da na tabbata Allah ya kuɓutar da mu tare. Ɗana, jaririna. Wani irin kuka ya kubce mata, tana mai janyo Jafar cikin jikinta da tuni ya koma kamar wanda ya suman tsaye. Jijiyoyin jikinsa sai mummiƙewa suke. Ba komai yake tuna ba face irin wulaƙancin da yaran giwa suka yi masa, musamman Yazid da Jamal. Yazid akan tsananin son mulki da izza, shi kuwa Jamal akan Umaima. Ya tuna akwai wata rana da Yazid ya taka shi ya ɗale saman doki. Ya tuna akwai wata rana da Jamal ya saka shi ya sumbaci takalminsa, dan ya gansa da Umaima kawai, dan ya nuna masa cewa shi ɗin ƙasƙantacce ne. Bai dace da basarakiya jinin sarauta kamar Umaima ba. Dan ma shi ɗin Allah ya yi sa mai taurin kai da kafiya ne tun a baya lokacin yana matsayin bawa. Yakan yi abu kamar ba bawa ba, musamman idan ka tasan taɓa mutuncinsa. San ba zai bari ka ƙasƙantar da shi ba a matsayinsa na ɗan adam wanda Ubangijin talikai gaba ɗaya ya ɗaga darajarsa a kan sauran halittun duniya. Shi mutum koya yake ka gan shi ba abin wulaƙantawa ba ne, baka san kalar baiwar da Ubangiji ya masa ba, kuma baka ma san ko ya fi ka daraja a wajen mahaliccinku ba. Idan ya fi ka tsoron Allah sai ya fi ka daraja. Sam shari'a bata ba kowa damar ya ci zarafin wanda yake ƙarƙashin shi ba, ko da kuwa bawa ne. Ya dinga tuna ire-iren cin mutunci da wulaƙanci da cin fuska daga wajen wannan ahali. Sai yanzu komai yake da masa daki-daki. Wataƙila mai martaba ya gano shi ne mahaifinsa na asali, shi ne da giwa ta fahimci hakan ta kashe mai martaba, shi ba kuma ta neme shi za ta kashe shi. Wannan mata ta kai makura wajen zalunci. Shi ko a labaran hikayoyi da ake karanto masa a cikin fada, bai taɓa cin karo da labarin azzalumar baiwa irin Izzatu ba. Amma zaluncinta ya zo ƙarshe da izinin Allah, sai ta girbi duk abin da ta shuka, daga ita har yaranta guda biyu. Yana mamakin yadda Yarima Mahmud ya kasance daga cikin ahalin wannan azzalumar mata, domin kuwa shi ɗin ya bambanta da mugun ahali irin wannan. Ko da yake Allah yakan fidda rayayye daga cikin matace, sannan yakan fidda matace daga cikin rayayye, domin kuwa babu inda ya fi ƙarfin buwayarsa. Jafar ya limshe idanunsa a hankali, sanda ya ji hannun Gimbiya Turai tana shafa fuskar shi da ruwa, dan su dukansu a zatansu su maye. Ya ja wani irin dogon numfashi haɗi da sauke idanunsa kan matar. Ya mata ƙuri, bayanan kalar azabtarwa da muzantawa, haɗi da mummunan cin amana da baiwarta ta yi mata na kuma yawo a kwanyarsa. Hawaye suka soma gangarowa daga idanunsa, wanda tuni sun kaɗa sun yi jazir. Jiya ya kai hannunsa da ke rawa akan fuskarta yana share mata hawayen da ke gangaro mata. Cikin rawar murya yake furta, ta cutar da ke, ta miki zalunci mafi muni Umita. Ta maida ki baiwa a gidan mijinki.
Sannan ta mai da ɗanki bawa a cikin gidan mahaifinsa. Daga ƙarshe ta haukata ki, ta kuma salwantar da sauran ahalinki. Wannan mata bata cancanci yafiya ba, domin idan na yafe mata ni kaina ba zan iya yafe wa kaina ba, saboda abubuwan da ta yi miki mahaifiyata. Ya ƙarashe cikin wani irin casgar kuka, da na Gimbiya ma kukan ya kubce mata, suka haɗe goshinsu wuri guda ita da ɗanta Jafar, suka yi kuka mai isar su. Tarƙa shi, rayuwa mai buɗe bawa shafuka daban-daban, kowanne da yanda yake zuwa maka. Waɗannan bayan Allah rayuwa ta kuma buɗe musu wasu sabbin shafuka. Bayan tsawon shekaru, gashi Allah ya haɗa fuskokinsu. Tabbas duk tsanani yana tare da sauƙi, mai haƙuri kuma shi ke da riba. Bayan komai ya tsagaita, Baba Noma ya nisa haɗi da faɗin alhamdulillah, alhamdulillah. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da babu wani bayan shi, mai mulkin sammai da ƙasai da abin da ke cikinsa da abin da ke tsakaninsu. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga annabinsa fiyayyen halitta wanda babu ya shi, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Ya jiyo kaɗan ya dubi Uban Doma, ya ce haƙiƙa ka tafka kurakurai a baya, wanda a ajizancinmu na ‘yan adam zai wahala wani ya yafe maka. Ubangiji ne za mu yi masa laifi duk girmansa duk yawansa ya kuma gafarta mana. Mu maimaita mu kuma roƙansa ya yafe mana, matuƙar ba za mu yi masa tarayya wajen bautarsa ba. Shirka ita ce mafi munin zaluncin da bawa yake aikata wa Ubangiji a doron ƙasa. Shirka ita ce mafi girman laifin da mutum zai mutu yana yi, Ubangiji ba zai gafarta masa ba. Amma duk wani laifi bayan shirka, Ubangiji mai iya gafartawa ne idan ya so, domin shi ɗin algafuru ne kuma arrahim. Ka tafka kurakurai a baya, amma daga ƙarshe ka gane kuskuren kuma ka yi abin da ya dace, sannan ka roƙi Ubangiji gafara. Muna fata ya gafarta mana baki ɗaya. Sannan muna fata waɗanda kai ma waɗannan aika-aika su ma su gafarta maka. Domin shi addu'a wanda aka zalunta babu hijabi tsakaninsa da Ubangijinsa. Sannan ko a shari'a, idan aka yi maka laifi ka rama gwargwadon abin da aka maka, ba kai laifi ba. Amma sai dai da za ka zamo mai afuwa, sai ya fi maka alkhairi. Allah yana son masu afuwa kuma yana tare da masu haƙuri. Ya maido da dubansa ga Jafar da mahaifiyarsa, wanda kawunansu suke ƙasa suna sauraron shi. Baba Noma ya ci gaba da faɗin an zalunce ku kuma an cutar da ku. Wannan mushrikar mata ta muku zalunci mafi muni, amma ku sani wata shari'a sai a lahira. Tunda Allah ya sa kun fahimci haka kuma ya baki lafiya a halin yanzu, ya kuma haɗa fuskarki da ɗanki bayan kun ɗebe tsammanin sake haɗuwa da juna. Sai mu gode masa da wannan rahama tasa. Sannan gobe idan Allah ya sa muna cikin masu nisan kwana, mu ɗunguma mu koma masarauta a ida warware komai. Gimbiya Turai ta jinjina kai ta ce haka ne baba. Jafar ma jinjina kansa yayi. Sai dai kafin ya kai ga furta wata kalma, Uban Doma ya katse su da faɗin ba zan iya koma masarautar nan ba, har sai na tabbatar kun yafe min. Don Allah ku yafe min, duk abubuwan da na muku a baya ku yafe min. Murmushi Gimbiya Turai ta ce na yafe maka tuntuni, tun lokacin da ka zaɓi ka yi abin da ya dace. Bayan kana da damar da zaka kuma miƙa ni ga wannan azalumar baiwa, amma ka zaɓi ka yi abin da ya dace. Kai sanadiyar kuɓutan Munira ɗana, kuma ka kama inda maganinmu yake cikin hukuncin Ubangiji da ikonsa. Kai ma abin mai maka godiya ne Uban Doma. Allah Ubangiji ya saka maka da mafificin alkhairi bisa abin da kai. Uban Doma ya duka yana hawa yake furta na gode, na gode ranke daɗe, Ubangiji ya ƙara girma. Ya kai to kaɗan yana duban Jafar. Kafin ya magana Jafar ya saurin ɗago shi ya rungume shi. Lokaci guda yake furta tun zamanin da nake a matsayin bawa a cikin masarautar nan baka taɓa musguna min ba. Mun saba. Hasali ma kai ɗin kana ɗaya daga cikin masu kwatanta alkhairi a gare ni. Sannan daga ƙarshe kai min abin da ba zan iya saka maka ba. Duk kuwa daga farko kai ne silar rayuwar da na girma na tsinci kaina a ciki. Na gode maka baba. Uban Doma na hawa yake furta ranka ya daɗe ni bawanka ne, ka daina furta min kalmar godiya. Ka bar ni na duka a gabanka. Jafar na murmushi yake furta ni da kai duk abu ɗaya ne a wajen Allah. Mu duka bayansa ne, kuma har kullum kai ɗin tamkar uba ne a gare ni. Bayan babu iyayen da na girma na sansa a matsayin iyayena. Babu ƙasƙantacce sai wanda ya ƙasƙantar da kanshi, kaji ko? Cikin sauri Uban Doma ya shiga jinjina kai cike da jin daɗi, yana kuma godiya. Fuskokinsa suka cika da annuri da farin ciki. Jafar da mahaifiyarsa suka kasa sakin juna saboda farin ciki. Gani take kamar wani abu zai kuma gifta ya raba tsakaninta da ɗan nata. Baba Noma ya kuma ba su wasu addu'o'i ya ce su yi ta nanatawa, su riƙa ambatan Allah, domin kuwa duk yadda aka yi, waɗanda suka cutar da su suna nan a cikin tashin hankali. A can ɓangaren Mahmud kuwa, tunda suka baro asibiti wajen yanzu da yake sheƙa gudu akan kwalta, da gani zaka fahimci neman hanyar da zai fitar da ɓacin ransa kawai yake. Ya kasa yadda ‘yan uwansa da mahaifiyarsa za su aikata abu irin wannan. Allah ya gani ko ƙaunar ganin fuskokinsu baya yi. Shi ya sa ma ko da suka iso asibitin, yake Allah Allah ya fice daga asibitin. Babu yadda Turaki bai da shi ba akan ya bashi motar ya tuƙa, amma ya ƙi.
Sai zuba gudu yake da su akan kwalta. Bai ce komai ba sai sheƙa gudu da yake, jijiyoyin jikinsa suna kuma furfutowa, da sanda kalmar fyaɗen da ƙannensa suka aikata ma 'yar ƙaramar yarinyar na ya ziyarci zuciyarsa. Haka idanunsa sai daɗa kaɗawa suke. Turaki kansa ya kasa gane kan abokin nasa. Tashin hankalin da yake hangowa tattare da Mahmud ɗin ya fi ƙarfin a ce don ibtila'in da ya afkawa Yazid da ahalinsa ne. Ya san abokinsa musulmi ne kuma ya imani da ƙaddara mai kyau ko akasinta. Amma ya rasa gane ina tauhidin abokin nasa ya tafi, yake neman yin wasa da rayuwarsa akan kwalta. Shi kansa Turaki bai iya cewa komai ba sai ambaton Allah kawai da yake a cikin zuciyarsa. Ansar. A ɓangare guda kuwa, don fitowar da ya daga Bauchi sai yanzu Allah ya isowarsa. Mota ta ɓaci masa a hanya kuma ya rasa mai gyara, ya kuma rasa wanda zai tsaya ya taimaka masa. Ga shi dama ba isasshen lafiya ce da shi ba, tun daga asibiti ya cire ruwan drip ɗin ya fito, san babu wani ƙarfi a jikinsa. Ba shi ya sami isowa garin Jos ba sai wannan lokaci. Dan da har ya yanke shawara ya tsaya a Tora ya kwana, amma sai ya ji ina ba zai iya kwana bai san halin da Muhibba ke ciki a cikin masarautar nan ba. Hakan yasa ya ƙudiri aniyar komai dare sai ya shiga garin Jos da izinin Allah. Daidai inda suke fakin idan ya kawo ta yayi fakin can tsallaken masarautar. Ya yi tsaye yana tunanin abin yi. Ta ya zai doshi masarautar ba tare da an tambaye shi wane ne shi ba, daga ina yake, kuma wajen waye zai je? Ya san zuwa yanzu Umaima za ta iya fahimtar shi ɗin ya mata ƙarya. To ta ya zai shiga masarautar ba ta hanyar Umaima ba? Ko da yake ita ɗin tana da zuciya mai kyau, wataƙila ta saurare shi ta kuma yi masa uzuri. Take ya lalubo wayarsa cikin mota ya soma dialing ɗin layin Umaima. Sai dai sam wayar ba ta shiga. Dafe kansa ya a hankali, haɗe da jefar da wayar cikin motar, dan shi ma wayar tasa caji gaba yake da ƙarewa. Ya farzar da huce yana mai tunanin abin yi. Ga wani irin jiri da ke neman kai shi ƙasa, dan tun bayan drip ɗin babu wani abu da ya saka wa cikinsa. Wata zuciya ta ce tsayuwa a nan bai ganka ba Ansar, Muhibba tana cikin masarautar nan kuma tana tsananin buƙatar ka. Ka shiga kawai ka fito da ita, komai ta fanjama fanjam, komai zai faru kawai sai dai ya faru. Amma ya zama dole ka shiga ka ceto masoyiyarka. Da wannan tunani Ansar ya nufi cikin masarautar, yana tafa ko ganin gabansa baya yi. A daidai lokacin su Mahmud suka doso masarautar su ma. Turaki ne kawai ya hango mutum yana tafi akan kwalta kamar mai taɓin hankali. Shi kan Mahmud san bai gan shi ba. Duk da cewar hasken wutar street light sun haska ko ina. Turaki faɗi yake, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Watch out, Your Highness." Ina, san Mahmud bai ma saurari abin da Turaki yake faɗa masa ba. Sai ji yayi ya ɗauke mutum da ƙarfin gaske. Ya taka birki babu shiri. Allah ya sa babu wata motar a bayan shi, da yake wannan kulos ɗin babu gidan kowa. Ba kamar hanyar wucewa ba ce, zallan masarauta ce kawai a wajen. A tare suka fito suna duba mutumin da suka bige. Turaki ya ɗan taɓa shi yana furta, "Kamar yana numfashi, Your Highness. Me gaggawa mu kai shi asibiti mafi kusa." Cikin sauri Mahmud ɗin ya taimaka wa Turaki suka cicciɓi mutumin suka saka shi a bayan mota. Babu shiri Turaki ya amshi tuƙin motar. Suka nufi wani private hospital da bai da nisa da masarauta. A can asibiti wajen Yazid kuwa, gaba ɗaya giwa ji take kamar an mintsine ta. Ta kasa zaman asibitin, ta kuma kasa koma masarauta. Ba ta san dalili ba, amma zuciyarta sai yankewa take tana bugawa, yadda ka san ana sauke mata shirgegiyar guduma akan ƙirjinta. Ga wani irin mugun ƙaiƙayi da bata taɓa jin irinsa ba tsawon rayuwarta hannunta na yi kanta ma na yi. Ta gaza zama, ta gaza tsayuwa. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Sai ta alakanta hakan da asirinsa da Fu'ad ya tona a wajen Mahmud. Jamal da shi ma hankalinsa ba a kwance yake ba, ya ƙaraso ga mahaifiyar tasa cikin ɗangwala sandarsa. Ya tsaya dab da ita yana muzurai, yake furta, "Mami, me ya abin yi yanzu da yaya san laifin da muka aikata shekarun baya? Mami, jikina na bani yaya ba zai dakata ba, har sai ya zartar da hukunci akan abin da muka yi wa yarinyar nan. Ko da kuwa mu ɗan ahalinsa ne. Mami, kin san shi, kin fi kowa saninsa tunda ke kika haife shi." Cikin tashin hankali giwa da ke faman sosai-sosai ta katse Jamal da faɗin, "Ba ni na haife shi ba. Kar ka sake cewa ni na haifi wannan tsinannen yaron. Ɗan da na haifa ba zai taɓa kirana da ‘'yar ta'adda ba." Cikin rashin gane ina kalamanta suka dosa, Jamal ya ce, "Mami, ban gane ba, ban fahimta ba. Yaya ne fa, Yaya Mahmud nake nufi." Cikin daka tsawa giwa ta ce, "Uban Yaya Mahmud ne ba Yaya Mahmud ba. Allah ya sa Mahmud da uban Abdul Jabbar ne. Kai, na ce maka ba ni na haife shi ba, kar ka sake cewa ɗana ne." Ta ƙarashe tana mai ci gaba da susa. Jamal ya sha jinin jikinsa, kallanta kawai yake cike da tsoro, sai ka ce wata sabuwar kamu. Ko da yake, ƙila fushi take da Mahmud ɗin, shi yasa take ambatansa da cewa ba ita ta haife shi ba. Ya ɗan yi shiru, sai kuma ya ce, "Mami, ya kamata mu koma masarauta. Ke san akwai abin da ba mu ƙarasa ba a can masarauta." Nan ma katse shi giwa ta da faɗin, "Kai, na ce maka ba za mu bar asibitin nan ba sai Yazid ya farka. Ko ni ko kai babu mai barin asibitin nan, sai mun tabbatar da ɗan uwanka ya farfaɗo. In ce da handcuffs ka ɗaure yarinyar, to uban waye zai kwance ta?"
Jamal ya kuma jinjina kai a hankali yana kallon bakon lamari daga mahaifiyar tasa. Bai kuma cewa komai ba sai koma gefe da yayi. Can Giwa ta hango Waziri, ashe shi ma ya kasa tafiya, yana nan yana jiran farfadowar Yazid. Giwa tana ganin gifta ta yi saurin bin hanyar da ya bi. Ko da Jamal da ke fakaice da ita ya ga ta bi bayan Waziri. Sai shi ma ya saci idon jakadi ya bi bayan mahaifiyar tasa a hankali. Tsaye ya laɓe yana sauraron tattaunawar Giwa da Waziri. Cikin ƙunar rai Giwa ke ci gaba da faɗin, sai da na ce ka bi bayansa ka dakatar da shi. Wannan duk laifinka ne. Ka kasa dakatar da shi. Da a ce ka dakatar da shi da yanzu ɗanmu yana nan da lafiyarsa. Da yanzu bai rasa hannayensa ba balle 'ya'yansa. Idan yanzu da farka ba zai taɓa yafe maka ba, kuma ba zai taɓa karɓar ka a matsayin mahaifi ba. Cikin tashin hankali Waziri ke faɗin, ki dakata ki saurare ni Turai. Ni fa na bawa Yazid jini na. Ni na taimaki ɗanmu na bashi jini aka yi masa aiki. Da a ce ban yi gaggawa bashi jini na ba, da kila yanzu mun rasa shi gaba ɗaya. Ki gode wa Allah, ki kuma gode min da har yanzu Yazid yake numfashi. Cikin ƙara Jigiwa ke faɗin, me abin godiya a nan bayan ka sa ɗanmu ya zama musaki? Shikenan haka zai tashi ya gan shi ya rasa hannayensa? Duk burin sarautar da na ci masa yanzu ba zai samu ba? Ka cuce ni Waziri, ka cuci ɗanka Yazid. Kamar daga sama suka jiyo muryar Jamal cikin wani irin yanayi yana furta, mami. Me na ji kina cewa? Na ji da kyau kuwa? Cewa fa kike Yazid ɗan Waziri ne. Daga Giwa har Waziri aka rasa mai bashi amsa. Jamal da ke ci gaba da sakin huci ya ƙaraso gaban Giwa sosai, yana furta, amsa min, ki amsa min. Yazid ɗan Waziri ne? Ni fa ina son in ga ranar sakamako. Mutum yana girba abin da ya shuka, ko kairan ko sharra. Giwa dai ƙarshen taka-taka tik. Masu saurare, shin ya za a ƙare da Jamal da Giwa? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.